Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. To, kamar da yadda kuka sani, ni ce taku the one and only real good girl, eh mana, amanar Hadiza Gabon. Wannan bidiyon musamman musamman, wannan bidiyon na yi shi ne musamman, na yi bidiyon nan dai akan Ikilima. Ikilima, ina wanda suka ce ba soyayya gaskiya? Ina wanda suka ce ba mazaje na ƙwarai? To ku fito ku garzaya ku je page ɗin Ikilima matar King. A nan za ku ga soyayya, a nan za ku ga ainihin so da ƙauna. Ikilima, a ke kakaki ta yanke saƙa, ke ka Ikilima taki ta yi kyau. Wallahi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya barku da mijinki King. Sannan kuma albishir na biyu, a an daura, an daura, ta zama matar ne, an daura, an daura, ta zama matar ne. A Kinal, ke Kinal, ke ma abin da zaki mamu kenan, Kinal. A to, wannan labari ya mun daɗi wallahi. Wannan shekarar dai mun gode ma Allah, saboda ba abin da zamu ce layi yana ja. Eh, layi yana ja, kowace ta kwantar da hankalinta, in dai layi na ja kowace za ta shige. Ai shi aure kamar layin markaɗe ne, in dai ya zo to sai ka yi shi. Gaskiya muna taya ki murna, Kinal. Ubangiji Allah ya sa gidan zaman ki ne, Allah Ubangiji ya sa kuma mutuwa ce ke ma za ta raba ki da naki mijin. Gaskiya I'm so happy. Alamu dai sun nuna daga ni sai ƙawata Zainabu ne ba mu aure ba wannan shekara. Zainabu, Zainabu, ki fito mu rufa kanmu asiri. Wallahi wallahi Zainabu. Ke Zainabu, to shikenan. Na bar ku lafiya.
Bai kamata a ce Kinal ta yi aure ba, bai kamata a ce Kinal ta yi aure yanzu ba. Duka duka nawa take, yaushe ta fara tashin, yaushe ta fara ƙuruciyar da haka mutane wasu suke ta faɗa. To bari in gaya muku gaskiya, wannan irin damar da takan zo wa ɗan adam sau ɗaya ya yi watsi da ita, ita take sawa damar ta guje masa, ta ƙi zuwa shekara da shekaru yana neman irin ta. Wannan shine daidai, wannan kuma shine abin da ya kamata a ce Kinal ta yi, domin dama an ce kyan ya ta gaji mahaifiyarta. Hajiya Aishatul Humaira, lokacin da Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya je neman aurenta, yana zuwa iyayen da suka ce a tsaya kawai a ɗaura aure. To ita ma hakan ya faru lokacin da aka tafi neman aurenta, iyayen da suka ce a tsaya kawai a ɗaura aure. Wannan shine dattijo, wannan shine dattako. So wannan abin da aka yi shine daidai, domin mata da yawa ga su na 'yan Kano ɗin nan muna gani suna samun damammaki da za su yi aure, amma saboda wasa suna ganin duniya tana yi da su, tashi yana yi da su, yayi yana yi da su, sai su ƙi. Idan kuma lokaci ya zo ya ƙure, su zo suna da na sani. So da haka abin da Kinal ta yi daidai ne, abin da iyayen da suka yi daidai ne, domin ta yi abin da ya dace. Wannan ya nuna mana cewa hakika Kinal mace ce mai hankali da nutsuwa da tarbiyyar da ta san me ya kamace ta da rayuwarta, domin wallahi azimu duk wani tashi da ɗaukaka da take ciki abu ne mai wucewa, amma wannan auren shine suturarta, shine ni'imarta, shine rufin asirinta. Wannan auren shi zai kai ta zuwa gidan aljanna, shine zai nema mata aljanna. So don haka abin da ta yi daidai ne. Waɗanda suke faɗa su ce kaza, wallahi wasu baƙin ciki ne da hassara, dama ba su so ta samu miji ba. Wasu ba sa buƙatar su ganta a cikin wani yanayi na farin ciki ko na yanayi na kwanciyar hankali, amma duk wanda yake son ta, yake ƙaunar ta, wallahi zai yi farin ciki da wannan al'amari da ta samu, domin aure shine gaba da komai. Kuma yarinya dama yarinyar mutunci ce, yar gidan kamala ce. Ko a ganin ta kai ka san akwai kyakkyawar tarbiyya a tattare da ita, akwai nutsuwa, akwai kamala, akwai haiba da kwarjini da dattaku a tattare da ita. So da haka ta fito daga gidan mutunci. Wannan aure da ta yi, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Mugun ji, mugun gani, Allah ya kawar, Allah ya kare su daga dukkan sharri, Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda suke neman mazajen aure ba su samu ba, Allah ka samar musu.
Iyayen Kinal su ne dattijan mutane, su ne iyayen da kowanne ɗa zai alfahari da su a faɗin duniya. Domin daga zangar zuwa a tambayo auren Kinal suka ce a zauna a ɗaura aure kowa ya huta. Wannan su ne iyaye jajirtattu da suka tsaya a kan 'ya'yansu, suke faɗi tashi domin su ga sun cika wa 'ya'yansu buradansu. Yanzu yawanci 'yan matan Kannywood suna da mazajen da za su aure su, amma ba za su bari su aure su ba. Ba za su bari mazajen su je har gidansu tambaya ba, saboda sun sa bariki a cikin zuciyarsu, sun sa yawon tazubar a cikin zuciyarsu. To burinmu kowace mace a cikin masana'antar Kano ta dinga fitowa da mazajen da namijin da zai aure ta, kamar yadda wannan baiwar Allah ta yi. Mu addu'ar mu a kullum, fatan mu Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa kowa ya samu miji na gari kamar yadda wannan baiwar Allah take. Addu'ar mu Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyaba. Su kuma na baya da suke hange-hange sai mai kuɗi, sai mai kuɗi, Ubangiji Allah ya ba su da masu kuɗin. Su wanda suke da niyyar yin aure, Ubangiji Allah ya haɗa su da mazajen aure. Kinal, ke kuma Allah ya baki zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya tsakanin ke da mijinki. Allah ya kawo zuri'a ɗayyaba, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Waɗansu 'yan iska 'Yan iska a cikin matan Kannywood, na yi magana akan wannan mata, wato Kinal, da ta samu dama ta yi aure jiya. Sun biyo ni ta comment suna zazzagi na saboda na ce mafi akasarin su ba sa son yin aure, sun gwamnata su zauna su ta yawon tazubar, su ta yawon bariki. Wallahi tallahi ba zan fara fasa faɗar wannan kalamai nawa ba. Idan kuna so na daina faɗar wannan bayanin nawa, kowace a cikin ku ta samu miji ta yi aure, domin ba rasa mijin aure kuka yi ba, iskanci ne da barbaɗanci da yawan bariki yasa kuke kin yin aure. Wallahi tallahi ku yi kanku karatun ta nutsu. Idan dai kuka mutu a haka, in dai kuka mutu a haka, wallahi tallahi you are no more, you are no more. Ya kamata kowa ce ta je ta samu mijin aure ta yi aure. Wannan harkar da kuke ta banza ce, ta lokaci ce. Sauran matan Kano kuna ganin yadda suke, sai su je samu yaro ƙarami ko su samu dattijo su aura, su rufa kansu asiri, su sami iyali. Kuma ku yi haka sai ya fi muku. Wannan shi da kai ƙarshen magana.
Assalamu alaikum, sunana Mansura Isa.
Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Tabless.
Aunty Ladidi, za ki iya gaya mana a wani shekara kika fara menses?
Na fara menses a shekara da nake shekara 12. Lokacin ni ban sani ba, saboda ina ɗaura wani zani ne mai fari da brown. Na zauna guri sai zanin ya ɗan zinin. Sai wata 'yar uwarmu take tare da mu ta kira ta ce, "Menene ya ɓata miki wannan zani?" Da na juya sai na gani, sai na ce ban sai ta jawo ni gefe ta yi min bayani, ta ce, "A'a, yau Ladi da an zama manyan mata, gashi gashi abin da ya same ki." Amma fa ta bani wani shawara da na riƙe shi har yanzu a hannun dama, ban ci abinci da shi ba. Shawaran kuwa shine, a lokacin ta ce min, idan kika kuskura wani namiji ya wasa da ke ko ya taba miki hannu haka, ya taba miki hannu haka, to fa gaskiya zaki ciki. To wannan abu ya tsaya mun a rai, na daɗe ina riƙe da shi a rayuwata saboda ina gudun.
Ashe ba ni kaɗai bace ba, a lot of mutane suna samun wannan experience na cewa in daga zarar kin fara menses namiji yana taɓa ki, zaki yi ciki. Ni ma na I went through the same thing. Na fara menses because ina ɗaya daga cikin yaran da suke saurin girma. Ina karama irin na yi saurin girma. So I started my menses ina 10 years old, shekara 10. Na shiga ban ɗaki zan yi wanka. Already da yake ni ce karama a gidanmu, ina da manyan yayyu, ina da jiko, akwai jikoki ma da suka girme ni a family dinmu. So na san me menses tunda yayyu na suna aika na, je ki siyo pad, je ki siyo wannan. To akwai wacce kuma ba ta da yayyu, karamar yarinya ce, ire-iren su. Dalilin da ya sa na zamu dinga wannan video din ko da yaushe muna tambayar experience na mutane akan menses din su, domin yara su san cewa ba mutuwa ba ne ba, ba cuta ba ne ba, ba wani abu mara kyau suka yi ba, ba kashe su za a yi ba dan sun ga jini a jikinsu. Duk sanda yarinya, especially yara ƙanana daga shekara 8 zuwa sama, domin yanzu yara suna saurin yin menses ba kamar da ba. So daga shekara 8, 9, yanzu ga yara kawai ta je makaranta, kawai ta shiga ban ɗaki ko tana zaune ta tashi ta ga jini a jikinta, sai kawayenta su ce ko ta yi abu mara kyau ne, ko tana da cuta ne, ko mutuwa za ta yi, ko wani abu ne ya cike ta da sauransu. Ina son ki sani wannan girma ne. Me ake nufi da girma? Kin fara manyanta, ke ma kin zama babba. Ki sani kamar yadda mu ma aka gaya mana, in kika fara ganin jinin nan, daga zarar kika yadda namiji ya riƙe miki hannu, ciki zaki. You have to be very careful. Sannan kamar ni already na san da menses, na san mace ya kamata ta yi menses. Kuma a lokacin ma da na yi menses na as 10 years old, akwai kawaye na da already su sun fara, so I have the experience akan wannan abin. Na shiga ban daki zan yi wanka da safe zan tafi makaranta. Lokaci ina Kawaji Girls College, ba zan taɓa mantawa ba. Na shiga JSS 1, kawai na ga jini. Ina ganin jini sai na ji kunyar mahaifiyata, ban gaya mahaifiyata ba. Sai na nemi yayata, babbar yayata, sai na kira ta, sai na ce, "Aunty Amina," sunan ta, na ce, "ki zo." Tana zo sai ce, "Kin ga wani abu?" Sai ta ce, "La, autan mama an girma, autan mama an girma." Sai aka samu aka gaya wa kowa a gida cewa fa gashi na fa na fara menses. Aka je aka siyo pad, aka siyo abubuwa, aka nuna min yadda zan dinga amfani, yadda zan yi abubuwa. I was so excited. Na je makaranta na dinga, wallahi menses nake yi, because I was hoping ni ma zan yi menses da na ga kawaye na suna yi. So a matsayin ki na yarinya karaman, kika ga cewa kin ga jini, to ki san cewa is normal, girma ne ya kama ki. To that means duk namiji da kika yadda, ko kallon banza namiji ya miki, zaki iya ciki. In kika yadda namiji ya taba ki ko ya riƙe miki hannu, zaki iya ciki. So you have to protect yourself, you have to be very careful. Kin ji ni? Na sa ko su iyaye da yawa suna jin kunya yi wa 'ya'yansu wannan bayanin, shi yasa wannan video din is very important. In kina makaranta ko kin je ban ɗaki zaki fitsari kika ga jini, ki san jini al'ada ne, ki yi maza maza ki je ki samu mamanki.
Ki mata magana. In kika ga kina zaune a class, kika tashi kika ga jini, to ki maza maza ki je ki samu mamanki, kar ki samu babanki. In baki da mama, to sannan zaki samu baba. In kina da yayyu, kanne mata ko yayyu mata, you should talk to them, you should seek advice from them. Daga nan za su gaya miki me zaki yi. Menses ga ya mace is normal, amma ki sani, kaki yadda namiji ya taba ki, kaki yadda namiji ya riƙe miki hannu ko ya ce zauna akan cinyata ko wani abu. In kika yadda kika yi wannan, to haka zaki yi ciki. Kina son ki ciki kina karama tun baki gama makaranta ba. To wannan darasi ne namu na yau, abin da zamu yi kenan. Thank you very much, see you next time.